Yanayi ɗin a duniya. Idan ba mu manta ba, a shirye-shiryen da muka yi can baya, irin zaman da aka yi a France kamar shekara wajen kusan 4 da suka wuce, yana jin ko da wani abu. So a nan ne duniya suka yi alkawali na cewar za su rage wannan kaso daga cikin abubuwan da suke fitarwa na sinadarin carbon. To sai ya zama na cewar mun yi bayanin China ta alkawali za ta fitar da kashi 25 zuwa shekara ta 2030 abin da ya sama. America ita sai ta ƙi sa hannu a lokacin. A yayi maganan wannan ƙungiya da take kula da harkar ɗumaman yanayi, wato ana ce mata Kyoto Protocol. Ita take monitoring, take kula da abubuwa da suke faruwa na harkar abin da ya shafi canjin yanayi na duniya. So America ta ƙi ta sa hannu tun wancan lokaci. To daga baya bata sa hannun ɗin ba, daga baya kuma bata ce ba za ta sa ba, bata ce kuma ta fita a tsarin ba za lokacin Obama. To amma daga baya shi wannan sabon shugaban America Yauwa, to shi gaba ɗaya ma sai ce ya fita daga cikin cycle ɗin, tsarin ya fita daga cikin tsarin ɗin.
Donald.
To wannan kuma har yanzu maganan da muke yi, babu wata ƙasan da ta kai America ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya. Dalili, wayannan injiniya na masana'antu da take fitar da sinadarin carbon da sauransu, idan an ce mata za ta canja wasu kaso mafi tsoka a ciki, to kuɗaɗe ne za ta yi asara take gani na fitan hankali. To wannan kashe biliyoyin dala da yake na fitan hankali da za ta yi shine take ganin asara ne. Har yanzu ta ƙi ta shiga ta sa hannu a cikin me za ta iya ragewa. Amma kamar German da Angela Merkel, wato abin nan Prime Minister na German, wato ita ta yadda cewar za su rage kashi kusan 30 wato zuwa shekara ta 2030 da wani abu, su ma za su rage kashi 25 zuwa sama, wato kusan kashi 30 cikin 100 za su rage. Domin a ƙasan Turawa, Turai, wato a Europe, ita German ita tafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. To akwai su Ingila, su French, wanda mun yi bayanin Ingila za su samu matsala da sauran ƙasashen Turawa. Kamar French, har digiri ya zo ya kai wajen kusan 30 degrees a cikin watanni kamar kusan 2 da suka wuce.
Na ɗumaman yanayi.
Na ɗumaman yanayi. A Netherlands, Holland, har ya zama ma ana mutuwa, kamar a Faransa ɗin ma an mutu, a Netherlands ma, Holland an mutu saboda digiri ɗin ya kai the high grade level, wato wanda ya wuce tunanin ɗan adam. So wannan da sauran ƙasashen Turawan da suka yi alkawari za su rarrage. To yanzu an sake taro kwanan nan a duniya akan lallai wannan maganan fa ba magana ne na siyasa ba, ba kuma don kaga har mun yi maganan akwai wata yarinya yar karama wanda ta fito ta dinka farfaganda akan cewar lallai su Turawan nan fa kawai siyasa suke yi, su kuma ba za su yadda da wannan ba. Kuma mun yi maganan ta har karatu aka rurrufe makarantu, suka ce ba za su shiga karatu ba saboda wannan abubuwan da suke kawai siyasa ne. Kuma gaskiya din kusan haka din ne.
Kamar da shi ya san biye waya ce siyasa ya shigo ciki.
Akwai siyasa din a ciki. To saboda haka idan muka kula, kaga ana ta girgizan ƙasa, musamman kwanan nan ma an yi a wajen Greeks, Girka da sauran ƙasashen Asiya. To da ƙasashen Turawa, maganar tsunami ɗin duk kullum a cikin shi ake da girgizan ƙasa. Sannan in muka kula za mu ga cewar canjin yanayin ruwa ya canja. Za ka ga a wani ɓangare ana ruwan da yawa, wani ɓangaren kuma ba a samun ruwan. To duka dai abin da yake haddasa shi maganar ɗumaman yanayin nan shine yake haddasa waɗannan abubuwa. Kafin dai mu zo mu ci gaba da ba da ansa, ba wai rana ita kaɗai ke kawo Dumaman yanayi ko zafi a duniya ba. Akwai iska a sararin samaniya. Wannan iska idan ya yi zafi sosai yakan yi kumbura. Daga nan, that is convection, sai ya haɗu da junansu su taru wuri guda, sai su kumbura, sai su koma sai su watse a sararin samaniya. To akwai internet, akwai magnet a cikin iska. Wannan wanda yake ina iya juyawa a cikin ƙaramin lokaci wa ko ina a duniya. So idan ya haɗu da wasu ruwa a wasu wurare, shine ake samun su tsunami da sauransu, ko kuma ka ga an zo ta zo ta iskan din ta kwashe gidaje ko kuma ta yi dai barna dai ko gonakai da sauransu, wanda daga nan sai ka ga abubuwa sun faru ba yadda ake so ba.